Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 26. Hello, waye? Shi ne abin da kunnuwansa suka naɗo masa bayan ya ji an ɗaga. A gaggauce ya ce, Salisu ne. Abubakar da ke kwance kan lafiyayyen gado ya miƙe zaune zumbur tamkar wanda aka tsikara da tsinin allura. Ya soma kaiwa wayar wani irin bahagon kallo bayan ya raba ta da kunnensa. Salisu ne Abubakar, ni ne, kana ji na kuwa? Muryar Salisu ta zaburo shi daga suman daɗin zaunen da ya yi, ya yi hanzarin mayar da wayar jikin kunnensa kana ya ce, Salisu kai ne? Ya yi maganar da tambayar Salisu. I, ni ne Abubakar, gani na zo gare ka domin ka share min hawayena da suke ta surfatu kan kuncina. Na zo gare ka domin ka agaza mini na yi fatali da ƙuncin da ke addabar ruhina. Ka san an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Ya ƙarasa maganar yana matsa ƙwallar da ta cika masa kurmin ido. Dama na san ko ba daɗe ko ba jima za ka neme ni. Abubakar ya yi furucin cikin zuciya. Yayin da a fili ya furta, kana ina yanzu, zan zo na same ka. Ban sani ba Abubakar, Salisu ya ce. Maza ka bawa mai wayar mu yi magana. Abubakar ya ce da shi. Take kuwa ya damƙa wayar a hannun mai ita, nan Abubakar ya shiga tambayarsa inda suke. Mai waya kuma ya shiga zayyane masa kwatancen wajen. Gani nan zuwa Salisu, yanzu zan zo na same ka, na gane kwatancen inda kake. Abubakar ya ce da Salisu bayan mai wayar ya miƙa wa Salisu wayar. Bai san adadin lokutan da aka kwasa ba kafin Abubakar ya ƙaraso inda yake. Wani tsananin daɗi ne ya kuma Salisu sa'ilin da ya yi tozali da fuskar Abubakar. Ji yake damuwarsa, ƙuncinsa da duk wata matsalarsa ta kau daga yau. Sai da suka yi wa mai wayar godiya kana Abubakar ya ɗauki Salisu cikin tamfatsatsiyar motar da ya zo da ita. Salisu na mamakin yadda Abubakar ya sauya lokaci ƙanƙani duk da cewa bai san yadda rayuwarsa take a wajen gari ba. Sai dai wani sashin na zuciyarsa na taya Abubakar murna kasancewarsa mai kuɗi domin ya san ko babu komai ya wuce wulaƙancin masu kuɗi 'yan uwansa. Dama kana da mota? Salisu ya ji tambayar ta ratso maƙwallatan wuyansa har ta ɗarsu saman harshensa ya furta. Ban jima da yin ta ba, Abubakar ya bashi amsa yana kallon gabansa. Siya ka yi kuma? Yanzu wannan arniyar motar na san tana da tarin kuɗaɗe masu yawa ko? Abubakar ya kalle shi kafin ya kawar da kansa gefe kana ya ce, kyauta aka bani ba siya na yi ba. Kyauta? Cap, Allah ya yi maka gyaɗar doguwa, wa ya baka kuma? Mai gidana ne, Abubakar ya bashi amsa da haka. Mai gida? Salisu ya shiga biya haka a ransa. Waye shi? Kai ma kana da mai gida daman ban sani ba? Ko da wasa baka taɓa gaya mini ba. Ko shi ne zai taimaka mana mu? Abubakar ya hanzarin katse shi ta hanyar furta masa, ya isa haka Salisu. Ka zan mai iya gani da ƙyalewa, domin wannan ba huruminka ba ne, kada ka manta da sharaɗinmu na gidan kasu. Salisu ya laƙwas da shi tare da jan bakinsa ya tsuke cikin zuciyarsa ko tambayoyi ne fal cikinta. Idan bai manta ba, haka lokacin da suke gidan yari ya taɓa ganinsa tare da dattijon da ya addabi rayuwarsa. Bacin ya cilla masa tambayar wata alaƙa ce ke tsakaninsu, sai dai ya yi masa makamanciyar maganar da yi masa yanzu. To me yasa yake yi masa duk waɗannan abubuwan haka? Idan har babu rami, me ya kawo maganar a kula da rami? Ko dai yana da alaƙa da mai gidan da dattijo ke yi masa magana a kansa, ko dai dama Abubakar ya san wanda ya sabauta rayukansu. Ina, a'a. Na san haka ba za ta kasance ba, na san ba zai ci amanata ba, na san ba zai ha'ince ni ba. Har suka iso ƙofar wani babban gida, Salisu na saƙa zantuka a ransa kamar yadda ake saƙa ƙulu da kwarashi. Kallon gidan da Salisu ke yi sai da ya sumar da shi na wucin gadi, har sai da Abubakar ya yi gyaran murya. Ya yi masa magana tare da jan hannunsa sannan ya dawo cikin yalwar hayyacinsa. Ɗaki daban ya kai Salisu, ɗakin da ya sake ruɗar da Salisu kan irin tarin dukiyar da Abubakar yake da ita haka. Salisu, ashe daman kai mai kuɗi ne Abubakar? Salisu yi wa Abubakar tambaya daidai lokacin da ya shigo hannunsa ɗauke da farantin madaidaici. Ka ci wannan, zuwa anjima zan shigo mu yi magana, ga ban ɗaki nan idan kana buƙata. Ya faɗa yana ajiye farantin gaban Salisu tare da yi masa nuni da ɓangaren banɗaki. Salisu na son yin magana amma Abubakar ya kasa ya tsare ya yi babakere ya hana shi cewa komai. Yana ji yana gani Abubakar ya fice daga ɗakin ba tare da ya yi masa tambayar da ke cin ruhinsa ba. Jiki a sanye ya janyo farantin gabansa, tamkar an ce da mayunwaci zo ga abinci, haka Salisu ya shiga cin abincin da ke cikin farantin.
Tas ya cinye abincin yana mai sakin gyatsa. Ya kishingiɗa, wanda haka ya bawa tunanin da yake son yi damar shigowa, take ya shiga yi. Ayyanawa yake yi a ransa, ina ma shine Abubakar haka. Tsintar kansa yayi cikin duniyar mafarkin ido buɗe, wai gashi ya shiga tasa daular. A haka bacci ɓarawo ya sure shi. Buɗe idanuwansa yake yi a hankali yana mai mutsutsuke su, ya miƙe zaune zumbur yana mai ayyana irin baccin da ya yi a cikin ransa. Wataƙila Abubakar ya shigo ina bacci, ya ayyana haka a ransa. Ya miƙe ya shiga bayi don ɗauro alwala, sai dai ya kasa ganin inda famfo yake ko ruwa. Ganin wankin hula na neman kai shi dare, ya sa ya fito ya nemi wani bigire ya buga taimama, domin liman ya taɓa sanar da shi cewa idan aka rasa ruwa a gari ko mutum halin tafiya ta same shi ya rasa ruwa, to sai yi taimama ya yi sallarsa. Sai ya kafa hujja da rashin ruwan da babu a bayin, ya hau kai ya zauna, ya yi taimama ya gabatar da sallah. Tambayoyi yake ta saƙawa a ransa ganin Abubakar bai shigo ba, balle har ya tambaye shi ya ji da wacce ya zo. To ina ya yi? Me ya zaunar da shi haka da zai sa ya kasa zuwa su zanta da shi akan abin da ya kawo shi? Ganin ba shi da amsoshin tambayoyin ya sa shi tsuke bakinsa ya gum da shi. Yamma sakaliya sawayen Abubakar suka shigo ɗakin da Salisu ke ciki. Take idanunsa suka yi masa arba da Salisu zaune ya yi zuru-zuru da shi. Afuwan aboki, ka ji ni shiru ko wani uzuri ne ya sarƙaƙe ni na gaggawa, faɗin Abubakar. Babu komai, Salisu ya ce yana mai sakarwa Abubakar murmushi. To ya kowa da kowa, ya bayan rabuwa, ya mutanen ƙauyen naku? Abubakar ya shiga jeranta wa Salisu tambayoyi. Mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, ai sai abin da hali yayi. Tuni Salisu zuciyarsa ta tsinke, ya ji wani ƙullutun abu ya taso ya tokare masa maƙoshi. Da ƙyar ya iya fusgo wasu kalmomi ya shiga amayarwa da Abubakar su. Yaya za mu yi Abubakar, alhalin ƙunci da mutuwa sun katange mana ƙauyenmu? Gidaje yadda ka san tsibirai babu kowa, sun ƙwace mana sauran farin cikinmu. Sun sabauta mana sauran numfashinmu, sun cutar da mu cutarwa mafi muni. Sun ƙwace mana tushen arzikinmu, sun raba mu da komai, yanzu haka mahaifina na kwance kwakwam, mutu kwakwai rai kwakwai. Rayuwa yake tsakanin mutuwa da rai. Sun kashe min Lawisa, sun ƙona gawarta ƙurmus. Ya ƙarasa hawaye masu zafi tamkar zafin garwashin wuta na malala saman fuskarsa. Abubakar ya miƙe tsaye tsam kan madogaran jikinsa. Ya yi ɗan tattaki da ƙarasawa inda Salisu ke zaune, da hannu ɗaya ya dafa kafaɗarsa yayin da ya kamo hannunsa da ɗaya hannun. Ka yi haƙuri Salisu, kada ka zama ragon namijin da ba zai iya fuskantar ƙalubalensa ba. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Har zuwan wani lokacin Abubakar? Ni fansa na zo ɗauka, na zo ka taimaka mini na sa su fuskanci alƙiblarsu. A'a Salisu, kada ka bari hankalinka ya tsere, ka yi haƙuri dai, ka bar maganar ɗaukar fansa, Abubakar ya ce da shi. Ba zan iya ba Abubakar, wallahi ji nake idan ban saka sun gane cewa Annabi ya kafu ba, ba zan taɓa samun salamar ruhina ba. Duk da cewa a da ina ji na haƙura na zubar da makaman yaƙi na, sai dai a yanzu ina jin cewa zan ɗauko sababbi ne domin farautar su. Kada ka ce mini ba za ka taimaka mini ba, Salisu ya ce yana kallon fuskar Abubakar. A'a Salisu, muna sara muna duban bakin gatarinmu. Ka dawo cikin nutsuwarka. Ka tuna aiki da hankali ya fi aiki da agogo, kuma idan hankali ya ɓata, hankali ake sakawa a dawo da shi. Kada ka ce za ka ɗau mataki da hannunka, ka tsaya ka yi nazari da tsinkayen abin da zai je ya dawo. Mutanen nan sun fi ƙarfin hukuma Salisu. Domin na yi bincike na gano mutum ne babba mai matuƙar tarin dukiya, sannan yana da goyon bayan wani babban mutum da ke da alaƙa da gwamnati. Tuni gaɓoɓin jikin Salisu suka soma nukurkusar, kowace tsoka ta jikinsa rawa take yi, jikinsa ya soma tsuma yana makyarkyata. Da ƙyar ya iya zube gwiwoyinsa ƙasa, ya kama hannun Abubakar sosai ya damƙe shi, kana ya ce, Na roƙe ka don Allah ka sanar da ni waye shi, domin na jima ina farautarsa. Na jima ina fafutukar yadda zan samo ko da sunansa ne. Shugaban gidajen mai da ruwa na Ɗan Butsi, mutumin da ke da shahararrun miliyoyin kuɗaɗe, kuɗaɗen da baki ya yi kaɗan wajen faɗinsa, kunne ya yi ƙanƙantar sauraron su. Mutumin da ke goya masa baya kuwa ba kowa ba ne face Director General. Director General of Land and Survey, wato daraktan ƙasa da safayo. Sun yi haka ne don suna son samar da wani ɗan ƙaramin tafki a wajen, saboda binciken da ake yi, ko in ce binciken da aka yi musu, an tabbatar musu akwai albarkacin ruwa sosai. Daɓas Salisu ya zauna kan mazaunansa yayin da ƙirjinsa ya bayar da wani irin sauti daram. Tunda Abubakar ya soma magana, jin kalmomin kawai yake yi, amma tuni ƙwaƙwalwarsa ta ɗauke gami da toshewa da son bijire masa fahimtar zantukan. Haka ya ji wani dum tamkar ɗaukewar haske. Duhu ya ziyarci zuciyarsa da idanuwansa.
Shi da yake tsammanin duhun da ke kwakwalwarsa wata rana zai yaye, haske ya haska masa, ashe ba haka bane? Da ya san abin da zai zo ya iske da bai wanko 'yan matan sawayensa ya zo ba. Idan har akwai manyan mutane masu matuƙar son kansu ire-iren wanda Abubakar ya zayyano masa a wannan ƙasar, to babu shakka ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba idan har gwamnati da hukuma ba za su dinga yankewa ire-iren su hukunci ba. Babu makawa zalunci ne zai ta ɗorewa har illa ma sha Allah. Duniya za ta ci gaba da yin duhu a wajen talakawa irinsu. Shi yasa a sahun farko na ce maka ka zubar da makaman yaƙin ka, ka fuskanci gobenka kawai. Muryar Abubakar da ta sake dirar masa cikin masarrafar jinsa ce ta yi nasarar dawo da shi daga ɗumautar yanayin da ya shiga. Da ido yake bin sa da mayyataccen kallo, bai san da wasu kalmomi zai yi amfani wajen bashi amsa ba. Babu shakka ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Domin a yanzu ba shi da wani abu da zai iya yi. Maganar ɗaukar fansa kuwa dole ta sa ya jinginar da ita gefe guda, don ya lura babu abin da mutanen nan ba za su iya yi ba. Sai dai yana fata Allah ya karɓi rayuwarsa ya huta da halin ƙaƙanikayar da yake ciki. Abubakar ya shiga jijjiga Salisu ganin yadda Salisu ya kafe a zaune baya ko motsawa. Hatta da idanuwansa aka faske, sosai ya shiga tashin hankali da tunani kar dai a ce Salisu bugar zuciya ya samu har ta yi sanadiyyar margayawarsa. Cikin kiɗima ya miƙe tsaye ya tafi ne samo ruwa, har ya dawo yana zaune inda ya bar shi. Ɓalle murfin gorar ruwan yayi ya tsiyaya a cikin tafin hannunsa ya shafa a fuskar Salisu. Nan da nan ya sauke wani irin numfashi. Abubakar ya yi godiya ga Allah da ya kasance Salisu na raye. Hasashen da yake yi bai gasgata ba. Mu yi haƙuri Salisu, mu tattara komai mu watsar mu gina kyakkyawar gobenmu. Ya ce da shi yana kallon sa. Yanzu haka zai zura wa azzaluman mutanen da suke ɓaɓɓake gonakinsu ido? Shi kam a yanzu zai so a ce rayuwarsa ta zo ƙarshe. Zai so a ce numfashinsa ya gangara. Ba da ban don malam ya taɓa gaya masa cewa duk ran da ta kashe kanta saboda wata damuwa ko ƙunci ko abin da ya kama da haka, to tana da mummunar makoma. To da babu abin da zai hana shi gicce sauran numfashinsa. Ko tantama baya yi sai ya rataye sauran rayuwarsa. Cikin raunatacciyar murya ya soma faɗin, me yasa son zuciya da zarmewa cikin son duniya suka tattare suka kwana gami da hantsewa cikin zukatan wasu mutanen? Me yasa mutanen ƙauyenmu suka zo duniya bayan an san bamu da wata kyakkyawar gobe? Me yasa aka samar da ni ba tare da an yi shawara da ni ba ko an gaya mini halin da zan zo na riski duniyata? Idan ya so sai na sauya zaɓina. Wane laifi haka mai tsanani muka aikata da har Allah zai dinga yi mana? Da sauri Abubakar ya saka tafin hannunsa ya toshe masa baki. A'a Salisu, kul kar ka soma. Don Allah kada ka ce haka, shi fa bawa kowa da irin yadda tasa ƙaddarar take. Ana so idan irin haka ta kasance da bawa, to yayi ambaton sunan Allah. Maza ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin hakan ke da wuya, harshen Salisu ya nannaɗo masa ita, yayin da bakinsa ya soma furtawa. Take hawayen baƙin ciki da suka daskare masa suka soma kwarara tamkar an buɗe famfo. Wata nutsuwa ta soma saukar masa tana ratsa tsokar zuciyarsa, nan take ya soma sauke ajiyar zuciya. Ya ɗago da kansa a hankali yana kai wa Abubakar kallo da idanuwansa da suka soma tamkar an fara hura balan-balan. Abubakar ya yi saurin dakatar da shi daga maganar da yake son yi da. Don Allah kada ka ce komai Salisu, ka kwanta ka huta ka samu nutsuwar ruhi kaji. Don kada ya bashi damar magantuwa ya saka kai ya fice daga ɗakin bayan ya amayar da maganarsa. Yana fita Salisu ya zama jiki ya sulale ƙasa ya kwanta. Bai iya rintsawa ba domin tunani ne kawai ke ta hawa da sauka cikin zuciyarsa tamkar mai safa da marwa. Sai bayan magariba Abubakar ya sake shigowa ɗakin da Salisu yake. A kwance iske Salisu yana ta rawar ɗari, jikinsa na kakkarwa. Haƙoransa na gamuwa da juna suna bayar da wani irin sauti. Ya salam, Salisu me ke damunka? Abubakar ya masa tambaya. Idan har dutse na magantuwa to babu shakka Salisu da ya maganta shi ma. Domin halin da yake ciki sam bai bashi damar amsa wa Abubakar tambayar da ya gindaya masa ba. Domin ita kanta maganar da Abubakar ya yi ɗin ta wuce ta kunnensa ne ba tare da ta rarraba abin da ya ce masa ba. Salisu me ke damunka? Ya sake cilla masa tambayar a karo na biyu. Ganin Salisu bai ma san wace duniyar yake ciki ba ya shiga matsanancin ruɗu da kiɗima. Da ƙyar ƙwaƙwalwarsa ta iya alamanta masa da ya ɗauke shi zuwa asibiti. Bai san ta ina zai soma cicciɓar Salisu ba, wanda haka ya so bai wa ƙwaƙwalwarsa son yin fatali da shawarar da ta kawo masa.
Wuf ya miƙe cike da azama ya fita, bai jima ba ya dawo shi da mai gadin gidan, nan suka shiga kiciniyar ɗaga shi da taimakon Allah ya sa suka saka Salisu a mota. Yayin da mai gadi ya wangala babban ƙyauren gidan, shi kuma Abubakar ya cilla hancin motar tasa kan titi sai asibiti. Abubakar ya ji hawaye na shatato masa saman dandamalin fuskarsa. Ya sani yana da kaso 90 cikin 100 na halin da Salisu ke ciki. Da ƙyar ya iya aro mayafin nutsuwa ya yafa wa kansa daidai sa'ilin da likita ke masa bayanin abin da ke damun Salisu. Zazzaɓi ne mai zafin gaske, hawan jini saboda saka damuwa cikin ransa, wanda ka iya haifar masa da ɗa mara ido. Ya sake biya kalaman likitan cikin zuciyarsa bayan ya fito daga ofishin likitan. Bai san me ya faru ba sai kawai tsintar kansa yi da fashewa da kuka. Wayarsa ce ta yi ƙara, alamar saƙo ya shigo cikinta take sanar da shi. Tamkar malalaka haka ya saka hannunsa ya shiga zaro ta daga cikin aljihun gaban rigarsa. Ya taɓa maɓallin wayar da ke gefe, haske ya gauraye cikinta, ya kai hannu ya zara lambobin sirrin da ke kai. Ya kai fitilar ganinsa kan saƙon bayan ya taɓa shi. Ji yayi wani irin da na sani ya ɗarsar masa, duk a dalilin mai gida ne Salisu ke cikin wannan halin rayuwa ko mutuwa. Yanzu yaya zai yi da alhakin Salisu da ke rataye a wuyansa? Kashe wayar yayi gaba ɗaya ya mayar da ita cikin aljihu. Sai dare wajen 10 aka sallame shi. Dan babu laifi jikin nasa da sauƙi, uwa uba kuma shi Salisu ne ya tubure akan lalle sai ya bar asibitin. Likita ya gargaɗe shi sosai akan lalle ya cire damuwa. Sannan kuma ya tsaya kai da fata wajen ganin ya shanye magungunan, idan ciwon bai sauƙi ba sai ya dawo. Wannan ɗakina ne, idan kana da buƙatar wani abu ko bana kusa zaka iya shigowa ka ɗauka. Zan bar maka ƙofar babu mukulli jikinta, cewar Abubakar yana mai nuna wa Salisu ɗakin. Mu je ko? Ya ce da shi. Ruwan sanyi ya ɗauko masa ya bashi bayan sun shiga ɗakin da Salisu ke zama. Don Allah ka rage saka damuwa a ranka, kana dai jin yadda likita ke faɗa ko? Ya ce cikin maraice murya. Salisu ko bai bashi amsa ba sai ma jinginar da kansa jikin fuskar kujerar da yake kai yayi. Haɗi da lumshe idanuwa. Abubakar na lura da haka ya miƙe tsam ya fice daga ɗakin yana ja masa ƙyauren ɗakin. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce da ya nuna wa Salisu shi ɗazu. Ya zube kan kujera ji kake daɓas. Wayarsa ya zaro ya kunna ta, ko gurin kunnuwa bata yi ba, kira ya shigo cikinta. Ga mamakin sai kai idonsa kan wayar don ganin mai kiran da kamar daman jira yake a kunna ta. Mai gida, idanunsa da zuciyarsa suka biya masa sunan da ya bayyana ɓaro-ɓaro kan gilashin wayar. Gefe ya kai hannunsa ya danna mukunnin da ke rage sautin wayar. Ƙarar wayar ta ɗauke gaba ɗaya, ya cillar da ita ba tare da ya ɗaga ba. Ya jima a haka yana mai tufka da warwarar zantukan da ke cikin zuciyarsa. Yanzu ne ya kamata yi watsi da duk wasu maganganun da za su fito daga bakin mai gidan nasa. Yanzu ne ya kamata ya bijirewa umarnin mai gida domin ya gaji da wahalar da zuciyar Salisu da yake yi. Bai san da wane ido zai kalle shi ba a duk lokacin da asirinsa ya tonu. Ko da yaushe yakan tuna maganar nan da ake cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yaya zai yi da ransa idan har ranar tonuwar abubuwan da yake shukawa ta bayyana? Dole ya samu wata dabara tunda yanzu dabara tana gare shi, kamar yadda mai buɗe kwangin zuma ke neman ta. Kwana 2 Salisu yana mai ambaliyar da ruwan hawayen da ya kasa tsayar da su. Baya iya cin komai domin ko Abubakar ya kawo masa abincin haka yake zuwa ya ɗauka, farantin bai ci komai ba. Idan ya matsa masa akan ya daure ya ci ko yaya ne, sai kawai ya rushe masa da kuka. Ya faɗa ya ƙanjame, fuskarsa ta zama wata jemammiya tamkar wanda ya watanni bai ci abinci ba. Duk faɗan da Abubakar ke yi masa a banza yake yi, wai an yi wa kaza tsarki. Domin idan ya shiga ta kunne dama sai ya fice ta hagu. Ɓangaren su Liman kuwa hankalinsu a matuƙar ƙololuwar tashi yake, ganin cewa har yanzu da ya rufe kwana 2 bai dawo gare su ba, babu Salisu babu labarinsa. A rakuɓe yake zaune ya haɗa kai da gwiwa sai faman zubar da ruwan hawaye yake yi. Jiya kansa na matuƙar sara masa, amma kafiya da naci kamar kuturu ya hana shi tsagaitawa. Abubakar ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, ya ƙarasa inda Salisu ke zaune ya cure waje guda kamar curin kayan wanki. Har ya isa gare shi bai ɗago ya raba kansa da jikin gwiwar ba, bai kuma tsagaita da zubar da hawayen da yake yi ba. Wai don Allah me yasa kake son saka kanka cikin damuwa? Na roƙe ka da ka yi wa girman Allah ka daina zubar hawayen nan. Abubakar ya ƙarasa maganar cike da tsananin tausayin Salisu. Salisu ya shiga kiciniyar raba kansa da jikin gwiwar ya kai dubansa ga Abubakar. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, muryarsa cikin rawa da amo mai kuka ya soma faɗin. Ta yaya za ka ce na daina kuka, Abubakar? Ban taɓa sanin cewa jiran ranar da za ta zame mini farin ciki da cewa jiran ranar ganin ƙahon jaki nake yi ba.
A yanzu ba lokaci ne na bawa zuciya da ruhi haƙuri ba, domin takaicina da ƙuncin abin da suka aikata mana ba zai taɓa gushe mini ba. Babbar damuwa ta ɗaya, yadda su azzaluman suke watayawar su, suke shakar iska, suna zaune a ƙasar da suka shuka rashin kirki. Amma babu abin da za a iya yi musu, shine kawai takaicin da ke dukan raina. Abubakar, ka gaya mini, idan ban yi kuka ba me zan yi? Ka faɗa mini. Tuni ya sake canyarewa da sabon bijimin kuka. Abubakar ya ma gaza, ya rasa abin da zai ce masa. Tabbas ya san an zalunce su zalunci mafi tsananin muni. Shi kansa yana da na sanin mutanen da suka aikata musu haka, suka tagayyara musu rayuwa. Amma babu abin da zai iya, domin ya san mutanen ciki da waje, ya san halin su sarai, babu abin da ba za su iya aikatawa ba. Ya miƙe a hankali ya fice daga cikin ɗakin, jikinsa a matuƙar sanyaye. Yana fita Salisu ya sake mayar da kansa kan gwiwa ya sake rancaɓewa da kuka. A wajen Salisu kukansa sai ƙara gaba yake madadin ya samu matsayar tuƙewa. Zumbur ya miƙe, zuciyarsa cike da tunani, kawai gwara ya koma gida. Ya je ya ci gaba da zama da mahaifinsa, ya ci gaba da jinyarsa har mai afkuwa ta afkuwa, to mutuwa. Duk da cewa cuta ba mutuwa ba ce, zai je yi wa Abubakar sallama, domin komawarsa gida a yanzu shine mafi ƙololuwar muradinsa. Daram shine sautin da bugun ƙirjinsa ya bayar daidai lokacin da yake ƙoƙarin jefa ƙafarsa cikin ɗakin Abubakar bayan ya murɗe ƙyauren ƙofar ɗakin. Kunnuwansa suka kwaso masa wasu kalmomi da suka fito daga bakin Abubakar. Ka yi haƙuri mai gida, alaƙata da ku a yanzu ta zo gejin tsinkewa, domin ba zan iya ci gaba da jurar ganin Salisu cikin yanayi da damuwa da ƙunci ba. Inda a karo na biyu suka sake kwaso masa wasu kalaman. Ina nufin haka mai gida, daga yau, daga rana mai kama da ta yau, babu ni babu ku. Ko iyaka azabtar da ruhinsa da kuka saka ni na yi ya wadatar, me kuma kuke so bayan wannan? Bayan abubuwan da kuka saka na aikata da yawa gare shi da mutanen ƙauyensa, haka kuka saka. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mun gode.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.